Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya Kuma Explained. Wato duniya na kallo. Yau shugaban ƙasar America Donald Trump zai yi wani wato zai yi magana da mutan duniya, kuma musamman mutanen America. Akwai maganan da zai yi game da yaƙin da ake yi daga Iran. Wato duniya na tambaya me zai faɗi. Wannan abin da yasa duniya ke wannan lissafi me zai zo faɗi, domin an gaji da wannan fadan da ake yi daga Middle East a cikin Iran da kuma wasu ɓangaren Middle East. An gaji, ana neman mafita. Yanzu yanzu na Fuad Umar zan break things down. Zan shiga wannan wurin nan in je in faffasa abin. Ina da idea abin da Donald zai zo ya yi yau, kuma maganan da zai yi yau zai define ina za je yanzu, ina za je, domin yau kwana 34 da ya kai wannan hari a ƙasar wato Iran, da Iran kuma ta ci gaba tana respond. Yanzu yanzu daga kira buka na arziki da gaya musu Fuad Umar ya sallama, za su ma wannan shiri Me Ke Faruwa Duniya Kuma Explained on Qibla FM. Let's go. Duniya gaba dai muna fata Ubangiji ya ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren da ake rashin zaman lafiya, Middle East, musamman kuma Iran da kuma Lebanon, wurin abin ya fi zafi. Ubangiji ya sa a samu zaman lafiya. Yau da muke maganan ga kwana 34 da ƙasar America da kuma ƙasar Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Tun wannan ranar kuma Iran ta ci gaba tana mai da martani. Ta kiya ta ce don inda America take da bases cikin Middle East, in ji Iran, wai shi ta taba wannan wurin, shi ta kai hari wannan wuraren, kuma ta ci gaba tana kaiwa bases da ke cikin Saudi, Qatar, wato UAE, Oman, Bahrain, su Kuwait, ina ne duka ta shiga ta kai hari wurin nan. Iran ta ce in ba bari ba, ita kuma ba ta bariwa. Donald kuma ya ce Iran ta mika wuya, ta yadda ya kada ita, kuma ababen nan guda guda 15 da ya ce ta yi, ta yadda da su, shi kenan shi mai bar fadan nan. Iran kuma ta ce ta kuma ta kai nata ababen da ya kamata, shi kuma ya yarda da su, in bai yarda ba, ba za a bar wannan fada ba. Duniya dai an gaji, ana neman a bar wannan fadan ga shi ne abin da yake mafi yawancin duniya ke fata a samu. Cikin ƙasar America kuma ana masa ma Donald ya yi ƙoƙari ya bar wannan fada, domin mai kuɗin mai ya hau, kuɗin abinci, wato ababa na tsada ko ina duniya haka nan ne. To Donald kuma yau ya fada wani magana, gobe ya canja, yau ya fada, jibi ya canja. Shi sa an rasa a gane menene wato planning shi da yake da shi game da wannan harin da ya kai. Yaushe zai bari? Yaushe zai bari? Ya ce wai ya kusa bariwa, wai ya kusa gama wannan abin da yake ya kai shi daga Iran. Amma shi wani lokaci kuma a ji shi kuma shi ce ya gama, ya achieve goals duka. Wannan magana yana fitowa biyu. To yau za a ji maganan officially, zai yi magana zuwa ga mutanen America, kuma duniya gaba ɗai za yi kallo. Mutanen da ke Riyadh, manyan da ke Riyadh za su yi kallo, manyan da ke wato Tel Aviv za su kallo, manyan da ke Tehran za su kallo, manyan da ke wato Doha za su kallo, Abu Dhabi, duka Middle East za su yi kallo abin da ake cikin nan. Domin in ana neman mutum ɗaya da zai ce an bar wannan fada kuma a bari, shine Donald Trump, domin shine wanda ya kunna wannan wutan, shi ya kai hari. Shi kuma ne in ya yau ce ya janye sojojin shi da kuma makaman, in yi haka kuma ana gan kaman abin an gama kenan. Akwai wato Prime Minister na wato Japan, ita kuma maganar ta fari kenan, ta ce in akwai mutum ɗaya wanda zai bar wannan fada, wai Donald ne. Haka manyan ƙasashen duniya da dama suke fada, wai shi ne zai yi bari. Kenan wannan mutanen na duk lokacin da ka ji wani ya ce wani kai za ka bari a bar wannan fadan, ka bari an bari, kenan indirectly suna ga maka kaman kai ne matsalan nan, ba da shi sun faɗi maka ba, domin suna gwada maka kaman ka bari an bari, bi ma'ana inda ba ka kai harin ba da babu wannan fada. Abinda suke faɗi wa kenan.
Shi yasa yanda shi Donald ke dokan fassara abin ba wanda ya sani, amma dai ni dai abin da na fahimci cikin abin da suke son su faɗi mishi kenan. Amma da yake wasu sun san yanda yake, a wani lokacin kai mishi magana yakan zafi, ya yi hushi da kai, me yasa ka faɗi mishi kaza? Shi yasa ko ce zai doki wani mataki na dibiya maka wasu tariffs da sauransu. Shi yasa sa wasu suna taka tsantsan, amma suna faɗi mishi kuma indirectly. In muka duba ƙasashe NATO, musamman kuma Europe, mutanen da ke Europe sun fito, wato sun nuna kamar ba su tare da shi cikin wannan fadan gade kai. Da aka soma wannan fada da shi da Israel suka kai wannan hari, fata yake yin ƙasashen NATO su shigo ciki. To ƙasashen NATO kuma mafi yawancinsu, ko mu ce kusan dukansu banda America da kaman Canada, su guda biyun ga sauran duka ƙasashen Europe ne, sauran dukansu. To shi zata za su shigo cikin su zo su taimaka. To waɗanda suke cikin NATO daga Europe sun ki, ba su shiga ba, Canada ba ta shiga ba, America ne da Israel kawai ke yi. Donald kuma ya ce wai a shi NATO ƙasar America ne ke taimako fi kowa ciki, ita ke sa kuɗi fi kowa ciki, shi sa su shigo su zo su yi wannan, su taimaka wannan harin da ya kai. Shi kuma ya ce ba haka ba, suka ce mishi ba yin haka, domin da aka kafa wannan ƙungiyar NATO sun kafa shi ne da alkawali za su kare kansu ne in an kawo musu hari su tanka gaba ɗansu su je su taimaka ma cikinsu ɗaya wanda za kawo wa hari, amma ba su kafa shi domin su su je su soma fada ba. Shi yasa suka gaya mishi wai wannan yaƙin gaba nasu ba ne, in ji ƙasashen Europe da ke cikin NATO, ko ba nasu ba ne. Ya sa pressure kala-kala, sun ki ji da shi. Yanzu ya yi wani magana, ya soma maganan na for some time now, amma yau ya fito da maganan karara, ya ce yana tunani ya fita cikin NATO nan, bi ma'ana America ta fita, fidda ta ciki NATO nan. Da wannan kuma gaskiya a manyan ƙasashen da ke cikin NATO ba abin ne da yake suna jin daɗi su ji, ba su so iri wannan maganan su ce a waye gara ce babu America cikin NATO, ba su so, domin kasancewa America cikin NATO shine NATO ta zama NATO, domin tana ba da contribution, makamanta kuma ya fi yawa, wato ƙarfin da take da shi militarily, in aka cire ta cikin, da wuya ka samu wani kasan da zai zo ya shiga ya ba su wannan wato alkawali na defense nan, zai wuya. Amma duk da wannan ba su juya ba principle da suke da shi, kamar Article 5 ya ce shi an kawo musu hari ba suna sai kan bakansu. Shi sa yanzu ya ce yana so ya fita ciki. Nan kuma in aka duba tsarin NATO nan sun fi shi gaskiya, domin tsarin ya ce kaka so ma fada ka zo ka ce wai dole na ji a taimaka maka, amma in aka kawo maka hari to muna nan tare da kai. Shi sun fi shi gaskiya. To wasu cikin Europe suna kirawa suna cewa kaman abin da Donald yake yin yana nuna cewa kaman su kafa ƙungiya na kare kansu daga Europe, domin irin wani abu hakan ga kada zuwa masa musu wata rana sai dole ne sai su wani yaki, yaƙin da ba nasu ba. Shi yasa suka ce wai tun da Donald yana irin wannan maganganu kuma wani wato ce musu zai fita cikin NATO, wai kenan ya kamata su je su ƙoƙari su kafa wani abu daban. Finland tana cikin wanda suka kira kan wannan ayi wannan tunanin na. In muka duba wato ƙasashe da dama, Spain, Italy, wato Germany, France, duka sun ki yadda su shiga cikin wannan yaki, suka kuma yadda suka ki yadda su ba shi kuma dama ya yi amfani da mai air bases su da kuma ya shiga cikin kasarsu ya ta kai harin da sun ki ba shi dama. United Kingdom ta ki ba shi dama, shi dai ta ce ta ba shi dama within the last week ga ya amfani da wani wato base ɗaya wanda zai ta zuwa defensive mission. Manan shi ma abin bai hankali bai doka, domin ba wani abin da yake da defensive cikin wannan hari according to waɗanda suka ki bashi daman. Sun ce wai abin da kai ka fara da wuya ka ce kana kare kanka. Shi yasa wuri ma an samu matsala da abin da Prime Minister na United Kingdom Keir ya zo na magana wai ya ba da wannan defensive permission. Ana da matsala da wannan, amma shi kuma bai shiga cikin fadan ba, sojojin shi ba su ciki. Ya ce amma suna nan su taimaka ma Allies, abokannansu Middle East, su ta bubbuge wasu drones da Iran suke jefo musu da kuma wasu abokannanta. Wannan dai wai daidai ne an yayi, amma su je su shiga cikin fadan nan ba su yadda. Shi yasa yau maganan da Donald Trump zai yi, inda zai address a wato Amerikawa, ya gaya ma duniya kuma me yake ciki game da wannan yaki ko harin da ya kai Iran, me zai faɗi, shine tambayar mutane, kuma tambaya ne mai muhimmanci duk wanda yake so a bar wannan fada. Abin da zai fada na farko, inda shi hankali na ya tafi kuma lissafi na kai ni, shine me zai yi ƙoƙari ne ya masa ma ƙasashen NATO, musamman Europe. Zai kawo wani magana, zai fada karara matakin da zai doka game da NATO nan. Ya fada wannan. To in ya fada wannan, abin da yake so ya yi ne su san kaman ba yana tunani ba ne yanzu, yana so yi doki wani mataki ne. Kuma wannan magana da zai yi kuma ya razana su, ba wai kaman zai sa su canja position ba, amma zai razana su. Abin da ya sa zai razana su ne, a in NATO ta ce kaman ba za ta, NATO ba ta ce kaman ba ta buƙata America yau yau yau, ta ce kuma ta magance wato vacuum nan da America zai bari. Domin in ta ce in America ta fita ciki, ko da NATO ta ce za ta reorganize iri na Europe kawai, ya taking su shekaru kusan 10 or more, domin defensive system su da planning su duka wanda aka shirya, an shirya shine da America ita za ta lead abin nan, kuma so da yawa kuma da system ta ne yake gaba-gaban nan. In za su dismantle wannan abin su rebuild, ya take shekaru, kuma wannan shekarun shekaru 10 ne ya expose Europe, ya expose su. Bi ma'ana in dai ya ce ba zai yi aiki da Article 5 ba, in wani abu ya samu cikin su ɗaya ba kenan, wannan ƙasashen da ke NATO kaga an kawo musu shakka kenan, me yasa suka shiga yanzu? Ya kawo babban shakka. Wannan kuma ya kawo ma NATO babban matsala, ya sa kuma ƙasashen da ke against NATO kamar su Russia su yi murna kamar a ya take wannan, domin su suna so a fasa wannan wato NATO nan ne. Shi sai ya yi wani magana wanda zai yi specific kamar ga abin da zai yi cikin su. Ya ce article number 5 da ya ce wani abu ya samu cikin su members NATO, ya kamata America ta zo ta taimaka. To shi ya ce ba zai zo taimaka ba. Nan ya ba NATO wato babban matsala. Yana cikin abin da zai fada. Sannan kuma zai je direct kan abin da ake yin Iran. Iran zai kara ya justify, ya ce harin da ya kai yana da mana manan, kuma ya yi ƙoƙari ya ce shine wannan makamai na nuclear Iran tana ƙoƙarin shiryawa. Amma zai yi kuma ƙoƙari ya ce saboda wannan harin da ya kai matan ya kara mata gwiwa, ya bata mata program nan, ba kan da za a yi ta achieve wannan abin. Kuma ya fada haka ne, ya ce ya bata filaye na inda take wannan researching da ya yi wannan magana. To amma ya yi wannan magana kuma shi da kanshi ya san an shakkan wannan maganan cewa in ka babbata abin nan ka achieve goals ka, me kake yi wurin nan? To shi Donald, abin da zai yi cikin maganin shi, ya yi ƙoƙari ya kawo wani dalili abin da ya sa ya saura wurin. Zai doki batun Strait of Hormuz, ya ce shi ne abin da yake ya saura domin a buɗe wurin domin mai su ta shiga suna fita. Zai doki wannan ya ce shi ne dalili. To in dai Strait of Hormuz ne gaskiya ne, kuma duk mai tunanin zurfi kuma ya tambaya, me yasa hare-haren da yake kai bai doki wannan ƙarfin sojan ya shiga Hormuz yanzu ya je buɗe wannan filin ba? Amma shi ci gaba yana ta kai hare-hare na filayen da ya ce ya batan guda-gudan wurin, kuma yake saura yake ta kai wannan hare-haren nan wurin nan. Da yawa mutane za su shakka, su san kaman abin nan babu gaskiya ciki based on yanda yake magana kuma da action da kuma ke gani. Amma ya make wannan maganan nan, ya ce ya dismantle program nan duka, ya dismantle wannan.
To yi wannan magana kuma gaskiya a wasu mutanen da ke base ɗin shi sun so su yadda da shi, su ce kaman gaskiya ne, amma mafi yawancin mutane za su zai kara musu shakka ne. Kuma maganar da zai yi ta wurin sha'anin nero ya bari kuma kara shakkan wato yanda abin zai kasance kuma. Amma duk da wannan kuma da zai ce ya achieve goals shi, zai doki wannan dama kuma ne, domin tarihi ya nuna duk lokacin da shugaban ƙasar America in ya fito zai yi wannan magana, big wato development ne, babban magana ne, zai doki wani mataki babba ne, domin an san wannan trending na shi sa zai doki wannan dama kuma ya kara razana Iran da wani abin da zai ce zai yi mata na ƙarshe mai zafi. To in yayi wannan maganan nan kuma ya take wasu moves. Kila misali ya yi maganan nan, washe garin shi sha ji kamar wani babba ya fara faruwa, domin ya nuna kamar maganan shi nan zai matching shi with me, with action. Shi sa wannan fara wanda zai yi after 24 hours ɗin ya bari wasu su zata kamar zai shiga inda ake suru ake cewa kamar kari shigen nan, amma ba wai shi yana so ya shiga ba ne, ba wai yana so ya yi ba ne, amma ya yi domin ya ba ya convince su kaman idon shi ya ja, ba wasai ke yi ba. Ya try yi wannan. Shi ta cikin maganan da zai yau an samu wannan maganan nan an ji. Sannan kuma zai yi magana kuma ya ce ƙasar America kuɗin mai da ya hau da sauransu, zai doki wani mataki wanda zai rage wannan kuɗin mai ma Amerikawa, domin kasu samani kamar wannan yaki yana affecting su yanda biya ya help. Ya doki mataki da zai fada ko ya ce ya doki wasu mataki, amma ya zo da wani sabo kuma cikin maganin shi. Wannan kuma ya kuma ce kaman ba da jima ba kuma ya kusa karewa aiki abin, ya zo da sojojin gida su fita wannan unguwa na Iran. Sannan kuma wannan lokacin riban da aka ci wurin kuɗin mai duka, pricing ya je kasa, sannan kuma kowa ya samu relief. Ya reassure su, amma ya ce kaman for the meantime zai doki wani mataki domin wannan. Ya doki wasu, amma ya doki wani kuma, domin mutanen kasa su suke ba shi pressure, su suke ba shi pressure. Abin da kuma zai emphasize kuma ne, zai ce kaman Iranawan suna ba shi haƙuri su yi negotiation, amma Iranawan kuma suna fada sun ce karya ne. Amma ya nuna wannan domin abin da yasa zai nuna wannan, yi wannan magana, wannan kuma ya nuna cewa kaman ya achieve. In ka ga wani ya ce wani na bani haƙuri, bi ma'ana ya kana fahimta kamar ya achieve goals sun kenan. Ke sa wannan suna bani haƙuri da yake cikin maganan Donald Trump, domin ya san kaman in dai kai yadda kama na bashi haƙuri kenan, wanda ke ba da hakurin an defeating shi kenan. To Iran kuma suna gudu da sauri-sauri suna karyata wannan maganan nan kaman ba gaskiya ba ne. Suna cewa wannan maganan nan ba gaskiya ba ne, amma shi kuma yana yuzuwa ne as a strategy domin wato ya masa musu su feel kaman ba su su manipulate wannan pricing nan na me, na kuɗin oil nan. Shi sa akwai wasu signals da za ta duba yau sosai. In ka gan ya ce kowane option yana nan ya je kan table, shi na yawan faɗi wannan kaman bai kulle an bai yi wani alkawari ba zai yi kaza ba, bai yi wani alkawari ba zai yi kaza ba, bai yi alkawari ba zai yi kaza ba, domin duka ya bata ma wato Iran lissafi. Maganan da zai yi ga ba zai so Iran su fahimce gaskiya ga abin da zai yi ba, amma yana son ordinary people su yadda kama abin da yake yi nan justified, sannan kuma yana da dalilai kuma yana cin nasara. Amma Iran su ba zai yarda su gane abin da yake so ya yi ba. Shi sa ta ɓangaren su zai nuna ababuwa da daman da zai yi, kuma ya ce ya kusa yin kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kuma da na fada kuma dazu na ce within 24 hours ko 48 hours baya wannan magana, wani babba ya develop. Wannan abin kuma either Ya bari a zo kusa da samun yarjejeniya ko ya bari wannan abin ya kara faɗaɗa. Sannan kuma abokanan America, allies da ke cikin Middle East, sun Saudiya, Qatar, UAE, Oman da sauransu, su kuma zai masa musu ya ce kuma su shigo ciki domin batun mai ya sa ya saura, su kuma ke cin amfanin mai ya fi kowa, su ke sayarwa. Kuma zai masa ma mutane kuma waɗanda ke sayi kamar su China, kamar su kuma dole ne su shigo wannan ɓangaren da ya kuma ce in ba haka ba zai bar wurin na haka nan Iran ta control dukkan su wurin nan. To wannan magana kuma ya fada kuma ya san kaman Saudiya da su Qatar da su Oman da su UAE da dukkansu ya san kaman fargaba ya kama su, ba su so wadda, domin ba abin da yake za su so ba ne a ce Iran za ta control Strait of Hormuz gaba ɗaya ba. Shi yasa ya doki wannan kuma ya razana su kamar su kuma su sa hannu su cikin abin da ake yin nan. Bi ma'anan suna yin wani abu ne ta kasa, to yanzu zai bukace su yi more than that. In suna ba da wani taimako ne da yake ya sa an yi fada har yanzu, to zai bar su san kaman yanzu za su je one step ahead. In sun ba da dama na use wani base ne kawai ne, to yanzu wani abu daban ne, za su fito ne su nuna kamar su kuma suna goyon bayan abin. Domin abin da ke cikin ne, wasu na kallo kaman me yasa America ta saura wurin nan, ba unguwanta ba ne, ta zo wurin na tana yin abin da yake sauran ƙasashen da ke wurin ba su son ta wurin da. To amma in reality kuma su Saudiya da su Qatar da su Oman da UAE suna da wato wani ɓangaren abin da suke jin daɗi da wani ɓangare kuma abin da ba su jin daɗi. Shine da na faɗa cikin previous presentation. Suna son a Iran ƙarfin ragu, amma ba su son cikin neman a yi haka kuma a kona musu Middle East, a bata musu investment, su Saudiya da su Qatar da sauransu, a bata musu vision. Ba su so wannan. Shi yasa tsarin da za a bi a yi da shi shine abin da suke da matsala da shi, amma ba wai kamar su ba su son ƙarfin Iran ta ragu ba. Shi yasa duk abin da za a ce za a yi a sa ƙarfi da ikon wannan unguwan nan hannun Iran, an san kamar Muhammad bin Salman ba zai yarda ba, an san kamar Qatar ba za ta yarda ba, an san UAE ba za ta yarda ba, an san kuma su Qatar da sauransu, Bahrain ba za su yarda ba, Kuwait ga sunan da wanda suke ta wancan gefe su Jordan, in san ba za su yarda ba. Amma ya kasance cikin strategy da shi Donald Trump zai yi amfani da shi. Sannan kuma kasan Israel kuma za ta yi kallo sosai, domin ita abin da take gudu ne, take tsoro shine a ce an bar wannan yaki, an bari, domin tana da wasu ideas abin da take son ta achieve. Wani lokacin wannan abin yana cin bamban, yana cin karo da abin da shi Donald yake so ya achieve. Shi Donald ya kusa gan yana so ya fita ciki. Israel kuwa tana gan kamar inda ta zo da Iran ne ta kusa dibiya mata wani nauyin da yake tashi wanta kuma ya take very long time. Tana gan kamar aka wuce yanzu aka barta, washe gari ba da jima ba Iran za ta tashi kuma. Kuma ta tashi kuma tana tsoro an ce kamar wannan makamai nan na uranium da ba ganin ba, in Donald ya tafi aka bar wannan karafin da yake ana shirya wato nuclear weapons da shi ya kasance ya saura annu Irana, wannan Israel na tsoro kamar wata rana za ta tashi, za ta farfado, ta tashi bacci, za ta ji an ce Iran ta shirya wannan makamai na nuclear. Tana gan kaman wannan lokaci kamata ta hana wannan scenario. Amma ya za yi in Donald ya ce zai bi da wannan? Ta dole ne a shigo cikin ƙasar Iran nan kafa da kafa, soja da soja, a wato a kada inda kuma Iran, wato Pezeshkian, shugaban ƙasar politically, President Masoud Pezeshkian, da kuma foreign minister su Abbas Araghchi, the Speaker of Parliament na Iran, wai mazajensu suna jira tun farko. Abin da suke jira kenan, a sauko kasa. To wannan kuma ka sauko kasa kuma Iran babban ƙasa ne. Sannan kuma in ka duba Kasan Iraq, abin da aka yi wurin nan bayan cire Saddam, yadda aka ki samu zaman lafiya for 20 years, to wani abin da rigiman da za a yi cikin Iran ya double wannan abin da kuma in America ta daki 20 years ne cikin Iraq, in ta je da wannan approach irin na Iraq nan cikin Iran, to za ta kai shekara 30 ko sama tana cikin wannan kasan nan. To shi Donald kuma ba shi cikin stylin shi, bai so a ce ya daɗe cikin wani yaki hakan nan. Na farko ma yana gudu ya kai wani hari, shi ya shiga cikin wani mummunan lissafi da mafi yawancin expert suka gan kamar yayi shi sa yanzu yana neman mafita, kuma ya bi da wannan hanya cewa zai shigo on the ground, dole ne ya spend long time. Shi dai zamana kaman ya san wani intelligence an ce mishi karafan suna nan, suna nan, suna nan wurare kamar uku ko biyu. Ta wannan lokacin zai yi wani one last attempt inda zai je bari special forces na su shiga wurin nan su duba ko su yi wani operation da sauri-sauri su capture wannan uranium na, sai su bar da shi, su fita da shi cikin ƙasar Iran. Ta wannan kuma akwai risk in ka shiga, in ba kai nasara ba, aka waye gari aka ce maka an kama sojojin America adadi kaza, kaga wannan kuma ya zama wani babban crisis ne da zai sa yanzu dole abin ya faɗaɗa, domin me? Either sun ce su gashi nan sun kama kaza, ka yi kaza, ka yi ko ka yi kaza ko ka yi kaza, in ba ka yi ba a yi musu kaza. To wannan lokacin shi kuma ya ce kamar za mu shigo mu cire su. To wannan lokacin nan babban fada ya taso, another Iraq kenan ya shiga annomutan duniya, inda kuma ana tsoro ba su wannan outcome nan. Mun bibiye wannan abin da yake Donald zai zo faɗi, amma na highlighting ku wasu ɓangaren maganan nan da zai zo ya touch, kuma na gan kaman magana nan na ya je straight to the point, hanyar nan da zai bi kenan. Amma don abin da zai fada, Allah ya sa zai contribute ne a bar wannan fadan da ake yi daga Iran da kuma abin da ake yin Lebanon da Middle East gaba ɗai, a bari ya su ƙasashen da ke wurin nan su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, su ci gaba da rayuwa, domin effectin nan ba kansu kadai ba no, wannan zafin yana taba kowane ɓangaren duniya. An gaji yau kwana 34, to Allah sa an kai ƙarshen kenan. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye mon Cable FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.